Jama'a, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. An shawarci mahukuntan Najeriya da su dinga kashe masu shigo da kayan maye ƙasar. Shugabar ƙungiyar wayar da kan mata akan illolin shaye-shaye, wato Network for Women Awareness on Drug Abuse, Hajiya Rabi Yarima Adamu, wadda aka fi sani da Rabi Ɗahiru, ce ta shawarci mahukuntan akan lalle su dinga kashe masu shigo da kayan maye ƙasar domin magance matsalar gaba ɗaya. Hajiya Rabi Yarima ta bayyana hakan ne a yayin zantawarta da jaridar GTR Hausa, inda ta ce hakan ne kaɗai mafitar magance matsalar ta shaye-shaye a faɗin Najeriya. Yarima ta ce akwai dokoki masu kyau kuma masu tsauri akan masu harkar safaran kayan mayan, amma ba sa aiki ne, shi ya sanya aka shiga wannan hali na yaduwar kayan maye kamar wutar daji. Haka kuma ta ƙara da cewa matsalar shaye-shaye ita ce ƙashin bayan aikata kowane irin laifi a ƙasar, amma kuma an ƙi tsayawa a fuskanci matsalar domin a magance ta. A cewar shugabar ƙungiyar, matsalar shaye-shaye ta haddasa matsaloli da dama kuma tana kan haddasawa, duba da yadda ta fantsama tsakanin matasa, 'yan mata, dattawa har ma da ma'aurata. A don haka ne ta ce matuƙar ba karkashe masu shigo da kayan mayen aka yi ba, to kuwa za su ci gaba da cutar da dukkan wani jinsi ko mataki na mutanen Najeriya saboda shigo da kayan mayen. A ƙarshe ta yi fatan dukkan masu ruwa da tsaki a ɓangaren za su ɗauki wannan shawara domin a magance matsalar gaba ɗaya, ta yadda zai zama rayuwar wannan al'umma ta dawo kan saiti domin ta zama abin koyi kuma a bar alfahari a kowane mataki na rayuwar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana fargabar cewa Najeriya na fuskantar barazanar tsaro bisa la'akari da yadda ɗimbin matasan ƙasar ke fama da rashin aikin yi da matsananciyar yunwa. Sarkin Musulmin ya yi waɗannan kalamai ne yayin da yake jawabi a wani taron majalisar sarakunan gargajiya ta arewacin Najeriya. Muhammad Sa'ad na uku ya ce mun shiga wani sabon zango na shugabanci. An samu sabbin gwamnoni inda kuma wasu suka yi tazarci a karo na biyu, amma har yanzu muna fama da matsalar tsaro. Babban matsalar ma ita ce ƙaruwar talauci. Mafi yawancin mutanenmu ba su da hanyoyin samun abin da za su ci su sha. Inda ya ƙara da cewa idan har gwamnoni na son zaman lafiya a jihohinsu, dole ne su sama wa matasa aikin yi, sannan dole ne su yi aiki tare da sarakunan gargajiya. Gwamnatin jihar Legas ta ce daga gobe Litinin 19 ga watan Fabrairu za ta fara aiwatar da dokar haramta amfani da robar sayar da abinci ta take-away a faɗin jihar. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwa na jihar, Tokunbo Wahab, shi ne bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da shugabannin kasuwannin jihar. Haka kuma cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Kunle Adeshina ya fitar a jiya Asabar, ya ce kwamishinan muhallin ya ce jami'an hukumar tsaftar muhalli da jami'an 'yan sanda da ma sauran hukumomin da lamarin ya shafa za su fara zagayawa kasuwanni domin kama robobin da ake sayarwa a shaguna. Sanarwar ta yi kira ga 'yan kasuwa da su guji sayar da kayan abinci a kan layukan dogo da titunan mota. A cewar kwamishinan, dole mu tsaftace kasuwanninmu da abin da zai gurɓata mana ita. A ƙarshe ya ce dole a raba shara daga kasuwannin jihar don inganta lafiyar al'umma. Wani ɗan arewacin Najeriya ya zama malamin harshen Indiya a ƙasar ta Hindu. Duk da cewa Indiya ba baƙon harshe ba ne a ƙasar Hausa, amma dai ba kasafai ake samun wanda ya ƙware har yake koyar da shi ba a cikin al'umma. Salman Muhammad Wadare ya yi wa BBC ƙarin haske da cewar matuƙar sha'awar harshen ne lamarin da ya kai shi ga koyarwa da harshen na Indiya. Wannan dai kusan a iya cewa abin farin ciki ne da ci gaba ga yankin na arewacin Najeriya, duba da yadda ɗan asalin yankin yake koyarwa da yaren Hindin. Tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya isa gidansa da ke Bangkok bayan an sake shi daga zaman gidan yari zuwa ɗaurin talala. An sallamo hamshakin attajirin ne daga asibiti inda yake zama tun bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara guda kan laifin cin hanci da rashawa da rashin mutunta ofishinsa. Mr. Thaksin ya koma Thailand bayan kwashe fiye da shekara 15 yana zaman gudun hijira bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa a shekarar 2008. Ya shafe tsawon lokaci yana zaune a tsakanin Birtaniya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Jam'iyyar danginsa ta Pheu Thai Party ita ke mulkin ƙasar a halin yanzu. Tsohon firaministan ya kasance mutumin da aka samu rarrabuwar kai a kansa a ƙasar, inda manyan masu kuɗin 'yan siyasa ke ƙinsa, yayin da miliyoyin talakawan ƙasar, musamman mazauna ƙauyuka, ke matuƙar son sa saboda fitattun manufofinsa. Mr. Thaksin ya kasance firaministan Thailand na farko da ya jagoranci ƙasar wajen gudanar da babban zaɓen ƙasar da ya samar da zaɓaɓɓiyar gwamnati. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da gagarumin tallafin soji ga ƙasar Ukraine. Kiran na zuwa ne bayan da dakarun Rasha suka mamaye garin Avdiivka da ke yankin Ukraine ɗin. Fadar White House ta ɗora alhakin hakan kan 'yan siyasar Amurka sakamakon gazawa wajen samarwa Ukraine isassun makamai. Shugaban Amurka dai na son a bawa Ukraine tallafin dala biliyan 60, tallafin da ya ce ana tsananin buƙatarsa. Qatar ta bayyana tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da cewa tana jan ƙafa. Manyan jami'an ƙasashen duniya ne ke tattaunawa a birnin Alƙahira domin cimma yarjejeniyar. Firaministan Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar cewa za a iya cimma yarjejeniyar, sai dai lokaci na ƙurewa. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na ci gaba da jaddada aniyarsa na ci gaba da yaƙi a Gaza. Labaran duniyar kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.